أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dama muna cikin Suratu Tauba, yau za mu tashi akan aya ta 12. Wa in nakathu aymanahum min ba'di ahdihim, akai za mu tashi insha Allah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن نكثوا أيمانهم من بعد عهدهم وطعنوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa in nakatha ha'ula'il mushrikun, waɗannan kafirai waɗanda sun yi alkawari tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ba maganan yaƙi, kowa ya zama lafiya, su ma ba za su tsangwami musulmi ba, su ma musulmin ba za su taba su ba, a zama lafiya. Shikenan a haka aka yi ittifaki aka tashi. Waɗansu an ba su lokaci wata 4, waɗansu kuma aka ce musu wata 10, waɗansu bai kai haka ba. Shikenan aka yi ittifaki a haka. To amma me zai faru? Sai Allah subhanahu wataala ya ce in sun warware wannan alkawari, idan sun tsangwame ku, to ku kashe su, ku yaƙe su, kada ku ce ai akwai alkawari kaza kaza, kar ku tsaya. Wa in nakathu aymanahum, in suka kare wannan alkawarin, min ba'di ahdihim, bayan kun kulla alkawarin, wa ta'anu fi dinikum, kuma suka kasance suna zargin ku, suna zargin addinin ku, to waɗannan ku yake su kawai. Faqatiluhum, faqatilu a'immatal kufri, shugabannin kafirai sai ku yake su. Domin me? Innahum la aymana lahum, don ba su da alkawari. Saboda haka nan gaba in ku ce za ku sake kulla wani alkawari ma, kaman gidan giya ne. Saboda haka in dai sun warware alkawari to ku yake su. Watakila la'allahum yattaqun, la'allahum yantahun, watakila in kun fara yakansu za su hannu, za su daina tsangwamanku. Na'am.
ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم وهموا بإخراج الرسول وهم بدؤوكم أول مرة أتخشونهم فالله أحق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين. قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشف صدور قوم مؤمنين ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم.
Allah ya ce ala tuqatiluna, shin ba za ku yaka ba waɗannan da kauman waɗan mutanen da nakasu aymanahum, wanda sun warware alkawari, su da bakinsu suka kulla alkawarin tare da ku, wa hamu bi ikhrajir rasul, sannan kuma su ne suka yi niyan koran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka, sannan kuma wa hum bada'ukum awwala marra, su ne kuma suka fara tsangwamanku. Duk waɗannan laifukansu ne, kuma ba za ku yake su ba. Atakshawnahum, shin kuna jin tsoron su ne? Fallahu ahaqqu an takshawhu, aiko Allah ne kadai ya wajaba ku ji tsoron shi, amma sauran halittu irinku ba wani tsoron da za ku ji. In dai muddin in kuntum mu'minin, muddin ku mu'minai ne, to Allah kadai za ku ji tsoron su. Faqatiluhum, to ku yake su, yu'adhibuhumullahu bi aydikum, Allah zai azabtar da su ta hannunku, wa yukhzihim, kuma Allah subhanahu wa ta'ala Zai wulakantar da su, zai sa su wulaƙanta. Wa yansurukum, kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai ba ku nasara a kansu. Wa yansurukum alaihim wa yashfi sudura qaumin mu'minin. Kuma ta hakan ne muminai waɗanda dama suna jin haushin cewa an musguna musu, an kuntata musu, su ma zuciyansu zai sanyi. In an yi haka, in an yake su suka samu nasara a kansu, su ma zuciyansu zai ɗan sanyi. Wa yadhhab ghaiza qulub, wa yuzhib ghaiza qulubihim, kuma wani bakin ciki da ke cikin zuciyansu za su samu waraka. Ku yake su, kar ku tsaya in dai sun warware alkawari. Wa yatubu Allahu ala man yasha, kuma Allah zai sa duk wanda Allah ya so ya tuba, to Allah zai sa ya tuba. Wallahu alimun hakim. Lalle Allah subhanahu wa ta'ala masani ne kuma gwani ne a cikin duk abin da yake so yayi. Na'am.
أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة والله خبير بما تعملون.
Yaqulu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, am hasibtum ayyuhal mu'minun, shin ya ku muminai kuna tsammanin an tuhmalu, sai a sake ku sakaka haka, babu a ce da ku ku yi kaza ku bar kaza, a ce da ku abu kaza wajibi ne, abu kaza haramun ne, abu kaza kaza, ku yi kaza ku bar kaza? Babu wannan, ba mai tsawatawa, kawai kowa ya yi abin da ya ga dama. Kuna tsammanin haka za a bar ku? La, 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 ba haka ba ne, in ji Allah. Kada ku yi tsammanin haka ne. Fala tuktabaru, wala naktabirkum, kuma kuna tsammanin za mu haku, ba za mu jarrabe ku da wa'ansu wani lokaci wani abu ya faru, yaki ya faru, ko wani abu asara, wani abin bakin ciki, wani abin farin ciki, duk waɗannan kuna tsammani ba kuna tare da su ba? Akwai tare da ku. Naktabirkum bima yumayyizu ahlul azmi as-sadiqina. Ta nan ne za a bambance tsakanin mutane masu gaskiya, wanda gaskiya tsakaninsu da Allah suke yi, da kuma minal kadhibina, waɗanda suke yin abin da suke yi ashe ƙarya suke yi, akwai wani abu da suke ɓoyewa a cikin zukatansu. Ta wannan ne za a gane, za a fayyace tsakanin mai gaskiya kuma za a gane tsakanin mai ƙarya. Walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum, sannan kuma ta nan ne Allah subhanahu wa ta'ala zai san waɗanda suka yi yaƙin tsakani da Allah, suka tsaya tsayuwan daka, suka cewa sun tsayi da gaskiya. Walam yattakhizu min dunillahi wala rasulihi wala almu'minina walija, kuma ba su je sun riki koma bayan Allah, koma bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, koma bayan muminai, ba su je sun ɗauka wani abu sunansa walija, ai bitana, waɗansu abokanan asiri na cewa suna ɓoye asirin, suna ƙulla wani sharri, ba su da wannan. In sun duk abin da suke yi tsakaninsu da ubangijinsu ne, suke bayyana wa manzon Allah ƙarara, suke bayyana wa ‘yan uwansu muminai ƙarara, ba su da wani abu, ba su da wani abu koma bayan haka. Bal hum fi zahiri wal batini ala nushi, su duk abin da suke yi akan gaskiya suke yi. In dai sun ji sun kaga sun ce sun faɗi wani abu, gaskiya suka faɗa. In kaga sun yi wani abu, tsakaninsu da Allah suka yi, ala nushi lillahi wa rasuli. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, alif lam mim, ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Sai ya ce, shin mutane suna tsammanin don kawai ka ce ni mumini ne, ni mutumin kirki ne, shike ayya kai mutumin kirki ne, shikenan, shikenan, ka je ka sha shayinka ka huta lafiya? A'a, ba za a yi haka ba. Ta yiwu ka ce eh kai mutumin kirki ne, mutumin Allah ne, to shikenan sai a jarrabe ka.
A ga cewa shin faɗarka kai mutumin kirki ne, mutumin Allah ɗin nan, shin haka ne ko kuwa faɗar baki ne? Saboda haka da zarar ka ce kai mumini ne, to jarraba, gwadawa, duk waɗannan suna nan suna fuskantanka. A ga cewa in dai da gaskiya kake yi, za ka tabbatar da diga-diginka akan gaskiyar da kake magana. Haka muminai suke. In sun ce suna son manzon Allah, sai mu ga cewa eh, haka din da gaske ne. In haka suna son muminai ƴan uwanka, kai ɗan uwana mumin, al-mu'minu akhul mu'min, ko kuma al-muslimu akhul muslimi, akwai wani abu zai faru, sai a ga cewa in da gaske kake yi, bari a gani, ga wani abu na ɗan uwanka mumini ya faru, ya za ka yi? In eh, kamar yadda ka faɗa ne, kana cikin ruwa da tsaki, ka yi aiki tsakanin da Allah, kun taimaka wa juna kaza kaza, eh, wannan musulmi akhul muslimi ne. Amma wani abu ya faru, sai ka ce abun nasu, abun nasu, sai ka buya. To ashe daga fatar baki ne kawai. Walal mu'minina walija, wallahu khabirun bima ta'malun. Lalle Allah masanin abin da duk kuke aikatawa, babu abun da yake buya gare shi. Na'am.
ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر. أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون.
Na'am.
إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله.
Na'am.
فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
Yaqulu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa, ma yanbaghi lil mushrikina billahi ta'ala, bai yiwuwa a ce kafiri ya tsaya ya ce shi ne zai kula da masallacin haram, masallacin Ka'aba, ko kuma kowane masallaci a bayan kasa, wanda masallaci ne musulmi suke sallansu, suke ibadunsu a ciki, a ce wani kafiri shi yake kulawa da shi, shi yake ba da gudunmawansa, komai in wani abu na masallacin ya faru shi yake yi. Wannan ba zai yiwu ba, ba sa iya, kuma ba zai yiwu ba. Saboda haka wannan ɗin ana magana ne akan kafiran Makka a lokacin da suke da'awar cewa su yi wa masallacin Ka'aba aiki kaɗai ya ishe su, ba sai lalle sun musulunta ba. To shine wayannan ayoyin ko waɗannan maganganun suka sauka. Yace, ma yanbaghi lil mushrikina billahi ta'ala an ya'muru masajidallahi allati buniyat ala ismihi. A ce kafiri shine zai tsaya ya taimaka ko kuma ya kula, ya lura da inda ake gina masallacin Ka'aba, wanda an gina masallaci ne da sunan Allah, da sunan musulmi su tsaya su yi ibadansu ala ismihi wahdahu la sharika lahu. Wannan ba zai yiwu ba. Hunaka man qara'a masjidallahi maimakon masajidallahi. In muka ce masajida, jam'u masjid ne, saboda haka masallatai na dukkan ko ina da ina ake nufi kenan. Bai yiwuwa kafiri a ce shi zai kula da masallatai a inda musulmi suke. Amma in ya ce masjidallahi, fa arada bihi almasjidul haram, wannan masallacin Makka ake nufi. A ce kafirai su suke kula da masallacin Makka, almasjidul haram almusharraf. Masajid, in ma ka ce masajid, masajidul ard, masajidai, masallatai na bayan kasa gaba ɗaya kenan. Shahidina ala anfusihim bil kufr, bayan kuwa su sun tabbatar wa kansu cewa su kafirai ne, sun yadda da kafircinsu. In ka tambaye su ma, menene addininka, wani addini kake yi, addini da zai faɗa maka ya san addini ne na kafirci. Sannan kuma mutumin ne ya tashi ya ce zai kula da masallacin Ka'aba ko kuma masallacin Madina ko kuma masallacin Kudus ko kuma wani masallaci a masallatan duniya. Ya ce, lau sa'alta nasarani wal yahudi, inda kaman za ka tambayi wani Wani Bayahude, kai me addininka? Ko kuwa wani Kirista, kai baba, kai me addininka? Ko kuma wani mai bin wani addini daban. Kullan an dinihi, kowanne in ka tambaye shi akan addininsa, la ajabaka bi annahu kazalika. Jawabin da zai maka shine shi Nasarani ne, shi Kirista ne. In Kirista ne ka tambaye shi me addininka, sai ce addininsa addinin Kirista. Bayahude ma addininsa addinin Yahudanci. Abin da zai fada kenan, ba zai ɓoye maka ba. Shi a wurinsa addinin, cewa addini na addinin Kirista, ya faɗi haka ɗin nan kamar wani abu ne na ci gaba. Haka Kirista ma, haka kowane Buddhism, Hinduism da wani wane ne, duk na duniyan nan, in ka tambaye su abin da za su faɗa kenan. Muqirran ala nafsihi bil kufr. Shi ko ya yarda ko bai yarda ba, za ya tabbatarwa kansa cewa shi kafiri ne. Amma yanzu a nan a Najeriya masalan, in ka tambaya wani, in ka ce waɗannan mutanen da suke tsaye mai wani addini suke, ce wannan addininsa Musulunci ne, wancan kuma wancan addininsa kafirci ne, sai a ce, a ya za ka ce mana mu kafiri ne? Waɗansu waɗanda ba musulmi ba, in ka ce musu kafiri, sai su ce kafirci suke yi. Ka ce musu kafiri, wannan ka zage su, su ce haka. Shi ma kansa cewa in ke ce addinin Kirista nake yi, wannan ma ai kafirci yake yi. Shi faɗa haka ɗin ma kafirci ne, shi ne bai sani ba, don bai san abin da yake faɗa ba, shi yasa wannan bai ɗauka kamar zagi ba ne. In dai zagi ne, in ya ce wannan kafiri ne, zagi ne. To in ma ya ce shi Kirista ne, shi wannan ɗin ma zagi ne, yana zagin kansa ne, bai sani ba. In ma Bayahude ne ya ce shi ba addinin Yahudanci yake yi, shi ma yana zagin kansa ne, bai sani ba. To amma shi ya tabbatarwa kansa cewa shi kafiri ne da bakinsa. Ula'ika, waɗannan wanda duk ba musulmi ba, ula'ika, waɗancan da sun ɗauki wani addini ba Musulunci ba, habitat a'maluhum, ayyukansu gaba ɗaya a rushe yake. Ai bi shirkihim, saboda wannan shirka da suka yi, wannan kafircin da suka yi. Kuma wa fin nari hum khalidun, kuma a cikin wuta a gobe kiyama za su dawwama, wuta ne za ta ƙone su a gobe kiyama. Ko idan wani wanda ba musulmi ba, saboda zaman lafiya kaza kaza, shi a wannan ba, a dan uwa ne, ai shi ma masoyin musulmi ne, musulunci ne, kaza kaza, mai addini ne. Kaga ana cewa, waɗansu ana cewa mai bi, waɗansu ce mai addini. Ka faɗa, eh, wannan mai bi ne. To amma wani me yake bi? Kura ne? Zaki ne? Ai akwai wani abin da yake bi. Abinsa da yake bi din shine me? Shine abin da ba addinin Musulunci ba yake bi. To duk wani addinin da ba addinin Musulunci ba, sunansa kufurun billahi, kafirci ne ga Allah. Mutum ya butulcewa Allah ne, don shi Allah bai yarda a wannan zamani daga aiko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa har a naɗe duniyan nan, Allah bai yarda a yi wani addini daban ba in ba Musulunci ba. Duk wani addini da ba Musulunci ba, in wani ya yi, sunansa kufurun billahi, kafirci ne. Kuma wanda ya yi haka, in ma ya yarda kafirci ne, a'a, ba kafirci ba ne, bai yarda ba, to amma dolensa ne zai yarda da wannan ba, amma ba yanzu ba. Abin da zai yarda shine wa fin nari hum khalidun, za su dawwama a cikin wutar jahannama a lahira, a inda ba su da baki ma su yi magana, a turo su kawai cikin wuta. To a can ɗin kuma sun yi abin da za su faɗa, su faɗa, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, wa ma lahum alla yu'adhibahum, shin me zai sa Allah ba zai azabta su ba? Wato waɗanda ba musulmi ba kenan. Allah yu'adhibahumullah, don me Allah ba zai azabta su ba? Wa hum yasudduna anil masjidil haram, bayan ga sunan mutanen da suke zuwa su yi ibadansu a cikin masallacin haram suna hanawa. Wa ma kanu awliya, kuma su ba ma'abutan masallacin haram ɗin ba. To me yasa ba za a azabta su ba? In awliya'uhu illa almuttaqun. Ma'abutan haram su ne masu tsoron Allah, su ne musulmi kenan, musulmi wancan lokaci kenan. Sai dai a duniya mu na yanzu, A yayin da jahilci ya yi kanta a cikin zukatan ko a hankalin mutane da yawa. In an ce an hana, waɗanda suka hana mutane su yi sallah a masallacin haram, watakila wani mahaukaci sai ya ɗauka cewa a gashi nan ai Allah ma ya faɗa, gashi nan a lokacin corona sarakuna a Makka sun hana mutane su yi sallah a masallaci kaza, don a nan a gari ma an yi. Akwai lokacin da aka haɗu aka yi magana cewa a'a, haɗuwa a masallaci, haɗuwa wajen biki, kaza kaza ɗin nan, ana jin tsoron watakila kada a yada cutan corona, saboda haka yanzu a dakatar da sallah a masallatai. A nan cikin gari Maiduguri ba an yi ranar da aka yi taron cewa in ana jin tsoron akwai wani abu musiba, kada a yi sallah masallatai, a yi sallah a gidaje. Ran da aka yi wannan taron ni ma ina cikin, na je na halarci taron. A wurin abin da aka faɗa, malamanmu abin da suka faɗa cewa a tambayi likitoci, shin tabbas ne da gaske ne cewa in mutane sun haɗu sun haɗa kafada da kafada suna yin sallah akwai tsoron wannan cutar da yanzu haka yake yayi, wannan abin zai bazu? Suka ce eh, haka ne. To muka ce in haka ne, mu ma a shawararmu to yanzu a dakatar tukunna sai an samu waɗansu mafita. Domin a lokacin Annabi ma sallallahu alaihi wasallam akwai lokacin da wani abu ya faru, sai Annabi ya bada umarnin cewa ladan in ya kiran sallah ya ce a wajen hayya ala sala, sai ya ce ala sallu fi buyutikum, jama'a ku yi sallah a gidajenku, a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To tunda yake akwai haka, to saboda gudun tsoron yaduwan cututtuka yanzu a tsaya tukunna. Wannan tare da nima ina ciki aka yi, amma me zai faru daga baya? Sai muka ji a cikin gari ana ta yawo cewa a malaman nan ai munafukai ne, sun haɗu a gidan Chief Imam suka yi magana, sai suka kowannensu ya karbi naira miliyan 3 3 a wajen gwamnati, an ce ya suka gaya wa gwamnati cewa a hana sallah masallatai. Abin da aka faɗa kenan. To mu ɗin ko miye ma ya faru, Allah ya sani. Waɗannan suna faɗa ƙarya ne, mu kuma haka ɗin nan mu yanzu alheri ma gare mu, abinda ba mu yi ba aka ce da mu mun yi. A gobe kiyama a gaban Allah mutanen nan za su faɗa, za su cewa sun yi ƙarya. Insha Allahu wannan ɗin zai ba mu, za mu samu nasara, za mu ɗan samu taimako insha Allah wurin Allah. To waɗansu kuma magana ba su tsaya nan ba, sun koma zuwa Makka. Yanzu abin da nake son faɗa kenan, sun koma zuwa Makka. A waɗanda ai sarki wanda yanzu kaza kaza nan ya hana sallah a harami, ya san ai dama Annabi ya faɗa ƙarshen zamani ya zo za a yi kaza kaza, za a hana sallah amma to ai lokacin ne ya zo kaza, to kaza kun ce lokacin ne ya zo, yanzu kuma bana an ce an hana, ba hana ba, kowa ma ya tafi. Gashi kowa yanzu kuna gani a masallacin haramin ana shiga ana fita. To ashe maganan ku na shekaru 2 da kuke na karya ne kenan ashe. Saboda haka mutane idan ba ku sani ba ya kamata ku yi shiru da bakin ku. Akwai lokacin ma, a lokacin ma ni da na fita ma na yi bayani cewa a tarihin musulunci an hana yin sallah a masallaci, a masallacin haram, an hana zuwa aikin haji. Wani lokacin aikin hajin ma bai yiwu ba, wani lokacin shiga masallacin haram ma bai yiwu ba. So 40 da wani abu ne haka ya faru a cikin tarihi. A cikin so 40 da wani abu ɗin nan guda 10 na ɗauka na yi bayani a kai. Lokaci kaza abu kaza ya faru, an hana zuwa aikin haji, an hana zuwa, so guda 10 ni ma na yi bayani. To saboda haka in mun ji wannan magana, kada ka yi tsammanin cewa wancan magana da ake a lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kada ka kawo shi zuwa a zamanin yanzu. Abin da nake son faɗa kenan yanzu. Wannan maganan kafiran Makka na mutanen da ake magana, ba na yanzu ake magana ba. Ina fata an gane. Yawwa. To saboda haka innama ya'muru masajidallahi, ai waɗanda za su gina masallatai su kula da masallatai, man amana billahi wal yawmil akhir, wanda ya imani da Allah, ya imani da manzon Allah, ya imanin cewa akwai mutuwa akwai tashi, su ne za su kula da masallaci. Amma ba kafirai waɗanda musuluncin ma ba su yarda addinin Allah ba, su zo su ce su za su kula da masallaci.
Rawahu at-Tirmizi, wannan riwayan Tirmizi ne. Sannan kuma wabnu Mardawai wal Hakim, sannan fi mustadrakihi, wa rawa al-Hafiz Abubakar al-Bazzar, Bazzar ya ce ya yi riwaya an Thabitin an Anas bin Malik qal qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, innama ummarul masajid, ai masu sawa masallatai rai, hum ahalullahi, masoyan Allah ne, wato musulmi ake nufi. Wa qawluhu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce wa aqama salata, bayan yayi imani, mai kula da masallaci kenan, yayi imani, bai tsaya nan ba, wa aqama salata, ya tsaye da sallah, allati hiya akbaru ibadatil badaniya, akbaru ibadatil badan. Sallah ibada da mutum zai yi a gabar jikinsa, sallah ta fi kowace irin ibada lada da muhimmanci, domin sallah ce kadai wanda in wani ya ce a'a, shi ba zai yi sallah ba yau ɗin nan, ko zai kwana ɗaya ya ce ba zai yi sallah ba, to mutumin ya kafirta, sai dai in ya yi sallah. Kwana ɗaya in ya ce da gangan ya bari, ba wani abu ne ya hana shi ba, ya ce ba zai yi sallah ba kwana ɗaya, mutumin nan jininsa ya halatta. Saboda haka sallah, mutumin da ya tsaye da sallah shine mumini na ƙwarai ɗin kenan. Daga baya sai ya ce wa ata zakata, sai kuma ya ba da zakka a cikin dukiyarsa. Wa hiya afdalu al'amal almuta'addiya, zakka kuma babban aiki ne wanda mutum zai tashi daga mutum zai tsallake amfaninsa ya taba wani mutum daban. Zakka kenan. Waɗannan waɗanda sun kula da wannan, su suke kula da masallaci. Walam yakhsha illa Allah, kuma baya jin tsoron komai kowa sai Allah. Waɗannan su ne musulmai na ƙwarai. Waɗannan su ne aka ba su daman su kula da masallaci, su gina masallatai. Amma kafiri wanda baya sallah, baya son ma manzon Allah, a ce yanzu mutumin da ya kori manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Makka, sannan kuma ya zo ya ce ni zan kula da masallacin Ka'aba, ina zai yiwu? Na'am. Ula'ika asa wa asa ya asa an yakunu wa asa an yakuna wa asa ula'ika. To lalle da sannu waɗannan mutane waɗanda muka ambata yanzu ɗin nan, masu tsaye da sallah, masu ba da zakka, masu yin waɗannan ibadu, fa asa, to lalle da sannu ula'ika an yakunu minal muhtadin, daga mutane shiryayyu, waɗanda su ne shiryayyu ɗin, bayin Allah na managarta na ƙwarai kenan. Na'am.
أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله.
Na'am.
والله لا يهدي القوم الظالمين. الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون. يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم.
Na'am.
خالدين فيها أبدا إن الله عنده أجر عظيم.
قال ابن عباس رضي الله عنهما في تفسير هذه الآية. سيدنا عبد الله بن عباس رضي الله عنهما yana fassara wa'annan ayoyin da muka malam ya karanta yanzu, ya ce innal mushrikina kalu, kafiran Makka Masu bautawa tsafi, masu bautawa gumaka sun ce imaratul bayt khairun min man amana wa jahada. Sai suka ce haka, wato kula da masallacin Ka'aba da kuma hidima alhazai in sun zo, alhazan da suke nufi kafiran da suke zuwa su yi dawafi tsirara din suke nufi kenan. Baki in sun zo Makka domin dawafi, wanda in sun zo matsafi suke yi, to waɗannan kula da waɗannan, a shayar da su ruwan Zamzam, a kula da su, a ba su abinci, wanda ya yi haka ladansa ya fi wanda ya yi imani da Allah, ya yi imani da manzon Allah, kuma ya fita ya yi jihadi. Kaji dola, wai wanda ya yi haka bayan shi kafiri ne fa, bai shiga musulunci ba, amma kuma yana kula da Ka'aba, kuma yana kula da baki in sun zo zai ba su, zai ciyar da su, zai ba su ruwan Zamzam. Sun ce wanda ya yi haka shi ladansa da darajansa da kyawawan aiki da ya yi ya fi wanda ya yi musulunci, ya fi wanda ya yi imani da Allah da manzonsa, ya fi wanda ya yi jihadi. Suka ce haka. Shikenan, tunda yake haka ne, fa'aradu anil Qur'an wan nabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka ba da, suka juya bayan su ga Alqur'ani, suka ce ba amfanin mu yi imani da Alqur'ani, suka ce ba amfanin su yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yasa? Sun ce tunda mu muna suna shayar da alhazai, suna aiki su gyara masallacin Ka'aba, ina amfanin wani Alkur'ani, ina amfani? Sun ce ba sa son wannan. Shikenan, fa faddala Allahu al-iman wal jihad ma'a nabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a'a, jihadi da imani da manzon Allah da jihadi ya fi so babu iyaka akan abin da kuke faɗa ɗin nan. Wannan abu da kuke faɗa ba shi da wurin zama ma a wurin Allah, a mizanin musulunci, a mizanin hankali ma. Don kawai ka shayar da alhazai ruwan Zamzam, ko ka shayar da alhazai ruwan sha, ko ka gina ko ka gyara Kaba, waɗansu wurare da suka rushe ka gyara, shikenan ce wannan ya fi imani da Allah, manzon Allah. A'a, Allah ya ce haka ba haka ba ne. Allah subhanahu wa ta'ala faddala, fa faddala Allah subhanahu wa ta'ala al-iman wal jihada ma'a nabi sallallahu alaihi wasallam ala imarati al-mushrikin al-baita wa qiyamihim ala siqaya. Wannan kafirai su ce a sun kula da masallacin Ka'aba ko suna shayar da alhazai, wannan ba komi ba ne in dai ba sun yi imani ba. Walam yakun yanfa'uhum inda Allahi, kuma wannan ɗin ba zai musu amfanin komi ba a wurin Allah. Ma'a shirki, tunda ma'a shirki bihi, tunda suna yin shirka, suna yin tsafi, babu wani abu da za su yi su ya amfane su. Ba su kaɗai ba, ko a yau ko a gobe ko a yaushe, in mutum yana so ya yi wani aikin lada, ya yi wani aikin alkhairi, wannan aikinsa ya zama mai amfani gare shi, to dolensa ne ya yi imani da Allah tukunna, ya yi imani da manzon Allah tukunna, sannan waɗansu abubuwa in ya yi su samu wurin zama. Amma in bai yi imani da Allah ba, bai yi imani da manzon Allah ba, babu wani abu da za ka yi ko zai yi wani abin ya karbu a wurin Allah. Qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce waɗannan abubuwan guda biyu, imani da manzon Allah, imani da Allah da manzonsa, da kuma jihadi tare da Allah, tare da manzon Allah, wannan a gefe guda, sannan kuma shayar da ba alhazai, su kuma aikin gina masallaci ko gyara masallacin Ka'aba shi ma a gefe guda. Allah ya ce la yastawuna inda Allah, ba za su daidaita ba wurin Allah, sam sam ba su zama daidai ba. Wallahu la yahdi alqawma zalimin, shi Allah subhanahu wataala ba zai shiri da mutane waɗanda suka zama masu zalunci, masu zaluncin kansu da mutane, Allah ba zai shirye su ba. Yani alladhina za'amu, waɗanda suke riya cewa annahum ala ahlul imarati, wai su wai masu gyara masallacin Ka'aba Masu shayar da mutane su mutanen kirki ne. Allah ya ce ba wani, ku ba mutanen kirki ba ne, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan shi yasa aja'altum, Allah ya ce aja'altum, shin yanzu kun sanya, kun ɗauka cewa siqayatal haji, wai in alhaji ya zo ku shayar da shi ruwan Zamzam, wa imaratal masjidil haram, ko kuma gyara ko gina masallacin harami, ko kuma a shashara a gyara shi, a yi kaza kaza, a yi hidima a cikin wannan masallaci. Sai ila kaulihi ta'ala, zuwa wannan magana, wallahu la yahdi al zalimin. Sai ya zo. To yanzu sai mu ji aya wanda malam ya karanta. Aja'altum siqayatal haji, shin wai waɗannan kai ku waɗannan kafirai, shin yanzu kun ɗauka cewa shayar da alhazai wa imaratal masjidil haram, da kuma gyara ko gina masallacin harami, kaman amana billahi, kun ɗauka tunkar wanda ya yi imani da Allah da manzonsa sallallahu alaihi wasallam, wal yawmil akhir, da kuma ya imani da ranar tashin kiyama, wa jahada fi sabilillah, kuma ya fita ya yi jihadi tare da manzo, jihadin nan da ya yi kuma fi sabilillah ne ya yi. Allah yake la yastawuna inda Allah, ba za su yi daidai ba a wurin Allah ko kusa. Wallahu la yahdi al-qawma zalimin, tabbas Allah subhanahu wataala ba zai shiri da mutanen da suka zama masu zalunci ne, suna zaluntar mutane, suna zaluntar kansu. Alladhina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, wa hajaru, suka yi hijira zuwa ga manzon Allah, wa jahadu, suka yi jihadi fi sabilillahi. Waɗannan mutane jihadin da suka yi, bi amwalihim, sun fitar da dukiyansu sun yi jihadi, wa anfusihim, da kansu sun je wajen farfajiyan yaki sun yi jihadin, a'zamu darajatan inda Allah, sun fi lada mai girma a wurin Allah. Su ne mutanen Allah, su ne mutanen da Allah yake son su. Ula'ika humul fa'izun, waɗannan su ne waɗanda sun tsira gobe kiyama, Allah zai shigar da su aljanna. Yubashiruhum rabbuhum, Allah zai musu albishir, bi rahmatin min, albishirin cewa Allah ya yi musu tanadin rahamarsa, wa ridwan, Allah ya yi musu tanadin yarda, ya yarda da su. A ina? Fi jannatin, a cikin wa ridwanin wa jannatin, a cikin aljanna. Ya yarda da su, ya yi musu tanadin aljanna, duk waɗannan nasu ne. Lahum fiha na'imun muqim, a cikin aljannan ni'ima madawwamiya a ciki za su dawwama. Waɗannan su ne waɗanda Allah ya yarda da su, ba ku ba, in ji Allah subhanahu wataala. Khalidina fiha abadan, in sun shiga gidan aljanna sun dawwama kenan a gidan har abada. Inna Allah indahu ajrun azim, Allah a wurinsa akwai lada madawwamiya mai girma a wurinsa. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان.
Na'am.
ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون. قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم
Na'am.
وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Allah subhanahu wa ta'ala yana umurtan bayinsa a wancan lokacin bi muqata'atil kuffar. Idan a cikin danginka ko Iyayenka ne ko wane ne ɗinka ne, idan su ba su musulunta ba, kuma kai ka zama musulmi, zamanka a cikin addinin musulunci, yinka aikin ibada, suka za kullum suna ƙoƙarin su hana ka. To idan ba su barka za ka yi addini ka yanda kake so ba, gwanda ka rabu da su. In ko kace, a to tunda yake iyaye na ne kaza kaza, duk da cewa ba musulmi suke ba, suna hana ka abin da kake so ka yi na addininka, kuma har yanzu kana tare da su, in ba ka yi sa'a ba za ka rasa addininka ɗin. Shi ne ya ce amara ta'ala bi muqata'atil kuffar wa in kanu aba'un wa abna. Allah ya ce ko da ‘'ya'yanka ne ko iyayenka ne ko ‘yan uwanka ne, ku rabu da su. Wa naha an muwalatihim in ikhtaru al-kufra. Yace kada ka kuna hulɗa da su, kuna soyayya, su kuma ba sa son abin da kake yi, kuma su ɗin sun zabi kafirci a bisa imani, su ba sa yin imanin, imanin kama ba sa barin ka kai. To Allah ya ce waɗannan mutane kai hattara. Wa haddadahum ala zalika, Allah ya yi musu kashedi akan haka ɗin nan. Ka kaulihi ta'ala, la tajidu qauman, ai bayyan da zaka yi ka samu waɗansu mutane a ce yu'minuna billahi wal yawmil akhir, a ce sun yi imani da Allah, sun yi imani da manzon Allah, sun yi imanin cewa akwai ranar lahira, sannan kuma su zo su ce yuwadduna man haddallaha wa rasula, a zo suna soyayya da waɗanda ba sa son Allah, ba sa son manzon Allah, suna kiyayya. Allah shine abokin gabansu, manzon Allah shine abokin gabansu, kuma a ce kuna hulɗa da su, kuna soyayya da su. Yace ba zai yiwu ka samu wannan ba. Walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum, ko da su waɗancan mutanen makiyan Allah ɗin, ko da iyayensa ne ko ‘'ya'yansa ne ko ‘'yan uwansa ne, au ashiratahum, ko kuma danginsa ne. Domin me? Ula'ika kataba fi qulubihim al-iman, don waɗanda sun ce a'a, tunda addinin ku daban, addinin mu daban, kuma ku zauna a mazaunin ku, ni ma zauna a matsayina, tunda ba za ku bar ni in yi addini na ba. Waɗanda sun yi haka su ne waɗanda Allah ya sanya imani a cikin zukatansu. Ula'ika, su waɗancan masu yin haka, kataba fi qulubihim al-iman wa ayyadahum bi ruhin minhu, kuma Allah subhanahu wataala ya taya su, ya ba su rai, wato ya ba su imani, zuciya mai ƙarfi kenan. Wa yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, kuma su waɗannan su ne waɗanda Allah subhanahu wataala ya yi alkawarin zai ba su gidan aljanna gobe kiyama. Wa rawal hafizul Baihaqi an Abdullah bin Shawzab anna al-ayata al-mutaqaddima, wannan aya da muka karanta yanzu, ya ce nazalat fi Abi Ubaida ibn al-Jarrah, ya sauka ne akan wani sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ake kira Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Akwai wani abu da ya faru tsakanin shi da mahaifinsa Jarrah din. Abu Ubaida din shine sahabi din, shi Jarrah din shine babansa. To shi Abu Ubaida musulmi ne, Jarrah kafiri ne. To akwai wani abu da ya faru tsakaninsu. To ayan akan abin da ya faru tsakaninsu ne aya ta sauka. Lamma hawala abuhul Jarrah an yaqtulahu, sai shi yayin da shi Abu Ubaida ya musulunta, ya zama sahabi mai girma, mai babba. To sai baban baya son wannan. Yayi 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 Abu Ubaida ya bar wannan abu da yake yi ya koma kafirci. Abu Ubaida ya ce baya so, ba zai yi ba. To sai uban sai ya shirya wani makirci, zai yi ƙoƙari ya ce zai kashe Abu Ubaida. Yayi nan, yayi nan, duk inda yayi niyyar cewa duk inda ya samu Abu Ubaida zai kashe shi, baban kenan, shi baban kafirin kenan. Bainama Abu Ubaida yahidu anhu, Abu Ubaida shi kuma yana ɓuya, Duk inda ya ga alaman za su haɗu da baban ta a wani wuri, sai Abu Ubaida ya kauce. Suna yin haka, suna yin haka, suna yin haka. Falamma akthara, baban sai ya yawaita haka. Shi Abu Ubaida yana kaucewa, baban shi kuma yana neman shi don ya kashe shi. Sai shi kenan Abu Ubaida ya yi duk hanyar da ya bi, ba zai yiwu ba in bai ɗauki wata matsaya ba. Shi kuma sai Abu Ubaida ya ce, to bari ni ma in ɗauki wata matsaya. Baban kafiri ne, Abu Ubaida sahabi ne, musulmi ne. Sai aka fita yaki, wurin yaki. To Abu Ubaida sai ya mai da hankalinsa kacaukai cewa duk inda ya samu babansa zai kashe. Tunda in a gida ne yana ana zaune, in ya kashe sai a ce Abu Ubaida ya kashe babansa ne. To amma yanzu an fita yaki, ga musulmi a gefe, ga kafirai su ma a gefe guda. To a wajen gefen kafirai akwai baban Abu Ubaida, shine Jarrah. A wajen gefen musulmi akwai Abu Ubaida. Yanzu za a haɗu. To an haɗu, sai Abu Ubaida ya nemi, ya nemi, ya nemi, sai ya kashe babansa ɗin. Bayan ya kashe, katala abuhu Abu Ubaida, fa katalahu. Shikenan, wa zalika yawma Badar. Wannan kuwa a yawma Badar, yaƙin Badar ne, a ranar yaƙin Badar ne hakan ya faru. Fa anzalallahu jalla wa ala fihi, sai Allah ya saukar da wannan aya akan Abu Ubaida ibn al-Jarrah, yana cewa: la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu. Ba za ka samu mutane wanda a ce su ce sun yi imani da Allah, sun yi imani da manzon Allah, sun yi imani da ranar lahira, sannan kuma sai a ce, a tunda yake babana ne, duk da cewa kafiri ne, yana bari, duk da cewa yana neman ya kashe ni, bari ni in kauce masa. To in ka kauce masa ya kashe ka fa, kaga rikici zai tashi. Saboda haka Allah ya ce wannan abu da Abu Ubaida ya yi daidai ya yi, bai yi laifi ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Abinda ya faru kenan, yu'minuna billahi wal yawmil akhir, kuma a ce yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu. Summa tawa'ada Allah, su kuma Allah ya yi alkawarin cewa man athara ahlahu wa qarabatahu ala Allah wa rasulih. Amma kuma duk wani wanda ya zabi iyayensa, abokanansa, ‘yan uwansa akan Allah da manzonsa. Ko da yake duk da cewa kaza kaza ne, to ai iyayena ne kaza kaza. Duk da cewa waɗannan ba sa son Allah, ba sa son manzon Allah, duk da cewa suna hana ni, gwanda in hannu, gwanda in bar musuluncin akan in yi abin da ransu baya so. Sai ya zabi son iyayensa akan addinin Allah. To wanda ya yi haka, shi ma ga irin sakamakonsa, ga abin da Allah ya faɗa a kansa. Kul, ka ce, in kana aba'ukum, in dai iyayenku ne, wa abna'ukum, ko ‘ya'yanku ne, wa ikhwanukum, ko ‘yan uwanku ne, wa azwajukum, ko matanku ne da iyalanku, wa ashiratukum, ko kuma danginku da zuriyanku, wa amwalun iqtaraftumuha, da kuma dukiyan da kuka tattara, shine yafi girma, yafi falala a wurinku, da kuma wa tijaratun takshawna kasadaha, kuma da kuma kasuwanci da kuke tsoron kada ku kauce, kuma in kun bari wannan abu kun yi, za ku talauce, za ku zama kasuwanci zai kaza kaza. Wa masakin tardawnaha, da kuma gidaje kyawawa da kuke gina, in kun yi haka to za ku rasa gidajenku, kaza kaza. Eto, eto, to in eto din yayi yawa, ire-iren haka. In kanat hadhihi al-ashiya, in dai waɗannan, ahabba ilaikum min Allah wa rasulihi, shi kuka fi so fiye da Allah da fiye da manzon Allah, wa jihadin fi sabilihi, da kuma jihadi don Allah a fita yaki, in waɗannan kuma abin da kuka zaba ba irin abin da Abu Ubaida ya zaba ba, wani abunku daban kuka zaba, fatarabbasu, ku gira, ku yi zaman gira, ku yi zaman giran, ku dubi abin da zai same ku. Fantaziru Madha yahillu bikum min iqabihi wa nakalihi bikum. Ku jira abin da zai same ku na azabar Allah da zai same ku. Wali hadha qala Allah ta'ala, so shi yasa Allah ya ce hatta ya'ti, sai kuna gira, ku jira wannan abin ya zo, shine me? Hatta ya'ti Allahu bi amri, sai Allah ya zo da lamarinsa. Wallahu la yahdi al-qawma zalimin, shi kuma Allah ba zai shiri da mutane waɗanda yake fasikai ne, qawmal fasiqin, qawmal zalimin, Allah ba zai shiri da su ba. To waɗanda sun yi haka abun na ƙarshe ɗin nan su fasikai ne, sun zabi dukiya, dangi da zuriya akan addinin Allah. To su ma Allah ya musu tanadin azaba mai raɗaɗi a wurinsa. Shi yasa rawa al-Imamu Ahmad an Zahrata ibn Ma'bada an jaddihi qal kunna ma Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace muna tare da manzon Allah wani lokaci, wa huwa akhidhun bi yadi Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya riƙe hannun Sayyidina Umar ibn al-Khattab suna hira. Faqal, sai annabi ya ce wallahi, faqal, sai Umar din ya ce wallahi ya Rasulallah, na rantse da Allah ya Rasulallah, la anta ahabba ilayya min kulli shay'in illa min nafsi. Yace wallahi duk wani abun duniyan nan in ka kawo su, wallahi kai na fi so duk abun duniyan nan in ba raina ba. Wato wannan yana nufin ya fi son komi, ya fi son annabi fiye da komi, amma ba kamar ransa ba. Wato ransa din ya fi son ransa fiye da annabi. Haka Sayyidina Umar ya ce. Da ya gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa haka, sai annabi ya ce masa, ah, wato kai ka fi son kanka fiye da ni? Eh, sai Sayyidina Umar ya ce haka, min shay'in min nafsi. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi. Wallahi ba wanda zai imani a ce imaninsa ya ciku cikakke sai ya so ni ni fiye da kansa. Amma Umar, kai din naka ragagge ne yanzu, in dai yanda ka faɗa ɗin nan ne, duk imaninka bai cika ba. Ya gaya wa Sayyidina Umar haka. Faqala Umar, fa anta al'ana wallahi ahabba ilayya min nafsi. To a yanzu kam ya Rasulallah, wallahi kai din ka fi soyuwa fiye da kaina ma, na fi ka so fiye da kaina ma, fiye da raina. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce, al'ana ya Umar, to sai yanzu ne imaninka ya cika. Saboda haka yan uwana, duk yanda kake son wani abu, yanda kake son kanka, yanda kake son dukiya, duk abin da kake so a duniyan nan, ya zamana sonka ga annabi ya fi waɗannan abubuwa duka. Ya zamana ka fi son annabi sallallahu alaihi wasallam fiye da komi, ka fi son Allah fiye da komi, nan ne tukunna kai mumini. Amma in ka ce eh, waɗansu abubuwan duk na fi son annabi fiye da su, amma abu kaza ɗin nan na fi son sa fiye da annabi, to in abu kaza ɗin nan in zai warware kenan, za ka bar annabin ma ka koma wancan abin kenan. To saboda haka imani bai cika ba kenan. Allah ya kiyaye. Saboda haka yan uwana, son annabi ba ƙaramin abu ba ne. Amma kuma in gaya maka kaji, son annabi wallahi ba son annabi ba da baki ba. Kawai ka ce ni ina son annabi da bakinka, amma kuma kana aikata waɗansu abubuwa wanda abubuwan da kake yi ba abin son annabi ba ne. Wannan ba a ɗauka a matsayin son annabi ba. Kuma ka ce kana son annabi, amma kuma sai ka samu ka ɗauki wani abu ka fifita wannan abun fiye da umarnin annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ka so annabi ba. Duk da cewa kana cewa kana son annabi, a'a, son ka annabi bai tabbata ba in ka fifita son wani abu wanda wani mutum ne ya zana maka, ya tsara maka shi, sai ka bar na annabin ka kama na wancan mutumin, to kai ba masoyin annabi ba ne. In ma ka faɗa cewa ina son annabi, ina son annabi, kana faɗan haka so 1000 kullum, wallahi kai ba masoyin annabi ba ne.
Da zarar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce maka yi kaza, shikenan magana ya kare. Ka bar kaza, shikenan magana ya kare. Da zarar Annabi ya ce abu kaza in kai kana da lada kaza, wani kuma ya zo ya ce abu kaza kai shi ma kana da lada kaza, sai ka bar na annabin ka kama ladan abin da wani ya faɗa ya ce wannan yana da lada, to kai ba masoyin Annabi ba ne, makiyin Annabi ne. Komai magananka a wurin Allah ba haka ba ne. Saboda haka kai hattara, mu yi hattara yan uwa. Son Annabi, yin kaza kaza, ba a baki ne kaɗai ya tsaya ba, da baki da zuciya. Ya zamana muna son Annabi duk kamar haka. To wannan shine son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma son Annabi wajibi ne, dole ne mu so shi. In dai kana so ka samu rahamar Allah a nan duniya, ka samu rahamar Allah a gobe kiyama, to ka so Annabi. Son Annabi kuwa ya haɗu da binsa. Za ka bi shi, za ka so shi. Ati'ullaha wa ati'ur rasul. Ku bi Allah, ku bi manzon Allah. Bin Allah, bin manzon Allah tare da so, ba wai kana bin manzon Allah kuma baka so shi sosai ba, a'a, kana bin sa, kana son sa. In ya ce da kai kai, kai. In kai ya ce da kai ka bari, ka bari. In ya ce abu wannan abu kaza ja ne, ka ce ja ne. Ko a kai a naka tsammanin ko a naka sanin wannan abun fari ne, sai ka ji ka tabbatar cewa Annabi ya ce wannan ja ne. In dai kana son Annabi, ka ce wannan ja ne. Ba za ka yadda ka ce Annabi ya yi kuskure ba, kai ne dai ka yi kuskure, ko babanka ne ko malaminka ne sun yi kuskure. Amma Annabi ya ce fari, kai ka ce ja, kuma ka ce kana son Annabi. Annabi ya ce wannan abun haka yake, kai kuma ka ce a'a, ba haka yake ba ne, kuma ka ce kana son Annabi. Ba ka so Annabi ba. In dai kana son Annabi, to ka so Annabi kamar yadda Abubakar ya so shi, kamar yadda Umar ya so shi, kamar yadda Usman ya so shi, kamar yadda Ali ya so shi, kamar yadda sauran sahabbai sun so shi, haka ne. Amma magana a baki ba shine muke magana ba, baki da zuciya gaba ɗaya, kuma a bisa tsarin da shi Annabi ya tsara mana. Wannan shine son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Lokaci yayi? To alhamdulillah, sai mu tsaya a nan. Gobe in Allah ya kai mu, laqad nasarakumullahu fi mawatina kathira, sai mu tashi a wuri. Na'am. Ba tambaya ba? To alhamdulillah. Jama'a, sai mu salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه، وبارك على محمد وعلى محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Yan uwa, wannan dan uwa da muka yi magana jiya cewa ya yi accident, to yau Allah ya masa cikawa, an yi jana'izansa yau ɗin nan ƙarfe 4. To mu roki Allah, Allah ya rahamshe shi, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa aljanna ce makomarsa, kuma mutanensa da ya bar su a baya, Allah ya ba su haƙuri, kuma Allah ya ba su dangana, kuma ‘yan uwa mu musulmi a ko'ina a duniya, Allah ya kare su daga irin halin da shi wannan ɗan uwan namu ya shiga. Bismillahir Rahmanir Rahim. اللهم نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدنيا والآخرة. اللهم اغفر لعبدك يا رب العالمين، واعف عنه وكفر عنه سيئاته، وأدخله في رحمتك في عبادك الصالحين. اللهم جازيه بالإحسان إحسانا وبالسيئات مغفرة ورحمة وعفوا. اللهم كفر عنه سيئاته. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة. اللهم وسع مدخله يا رب العالمين. اللهم أظله تحت ظل عرشك يوم لا ظل إلا ظلك. اللهم يمن كتابه ويسر حسابه. اللهم ارزقه شربة من حوض نبيك يا رب العالمين. اللهم ارزقه الجواز على الصراط كالبرق الخاطف يا من يا حي يا قيوم، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم ارحمه يا رب العالمين. اللهم اغفر له يا رب العالمين، واعف عنه يا منان، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. وارحم لجميع موتى المسلمين. اللهم ارحم لجميع موتى المسلمين، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.